Idan ka faɗa magana ya zama ka yi bincike akwai kuskure, to ka fito ka faɗa al'umma maganar da na yi, na yi kuskure. Wa'inda Imamu na Malik, wani lokaci wani balaraban Jazirar Arab da izo mishi ya masa tambaya, Imamu na Malik ya ba shi amsa, kuma a ranar ya tashi ya koma. Washe gari an koma gida, sai ɗalibinsa ya ce, "Malam, fatawar da ka bayar ba daidai take ba, kaza kaza shi ne daidai." Da gari ya waye, sai Imamu na Malik ya ce, "Ina bawan Allah nan da ya zo daga Jazirar Arab? Fatawar da na bashi ba daidai take ba." Aka ce ai ya tafi. To kuma kaga zai je i tabbatar cewa Imamu na Malik ne ya bashi wannan fatawar. To kuma wasu kuma idan suka zo, tunda an gyara fatawar, za su ce su ma daga bakin Imamu na Malik suka ce. To shi yasa zaka ga duk abin da zaka yi, dole ne ka tsaya ka yi adalci. Duk na zarge shi akan wannan, amma na yi bincike, na tabbata Matawalle mutum ne wannan yake da nazari da yawa, mutum ne kuma da kurarsa ta yi kuka, saboda galibin mutane suna jin watan Matawalle idan aka yi wasa zai sake dawowa, saboda zai sake dawowa gwamnan Zamfara.
Tunda wa'adi ɗaya yake.
Tunda wa'adi ɗaya ya yi. Kuma Matawalle mutumin kirki ne. Matawalle, bayan mun gama wannan da shi, na gane cewa eh, Matawalle ba ma kuma shi na sadu da shi ba, mutanen Zamfara da yawa suke cewa, "Wallahi kwamanda, galibi kana watan zargin Matawalle da wasu abubuwa, amma ba haka ba ne." Na ce, "Mai isa?" Suka ce, "Mu dai mu ne 'yan Zamfara, saboda mu yanzu ƙwara gwamnatin Matawalle ta baya da wannan gwamnatin, domin wannan gwamnatin babu tsaro, kuma wannan gwamnatin duk abin da za ta gaya mana ba ta gaya mana gaskiya. Amma gwamnatin Matawalle mun samu tsaro, mun samu kwanciyar hankali a ƙarƙashin gwamnatin Matawalle. Shi yasa muke cewa da Matawalle ya dawo, ya dawo, izo ya cika shekara hudunsa. Muna tare da shi, mun maƙalƙale masa, mun yadda da amanarsa, mun yadda mutumin kirki ne, mun yadda mutumin arziki ne. Don haka shi ɗan uwa ne da za mu gudu tare mu tsira tare, ɗan uwa ne da muke da buƙatarsa a wannan lokaci, saboda mu muna da buƙatar zaman lafiya a Zamfara, kuma a ƙarƙashinsa mun samu zaman lafiya, amma a wannan gwamnatin ba ma samun zaman lafiya. Wannan shi isa kaga cewa muka fahimtar da kai Matawalle ya kamata duk abin da ake yi Arewa Media Group ta ba shi haɗin kai."
Amma wayanda suke magana nan 'yan jam'iyyar su ne ta APC, ba wai al'ummar da ba ruwansu da harkar siyasa ba kuma.
To ai ka san ita siyasa, kowanne al'umma yanzu duk gidan da ka sani akwai siyasa a cikin gidan, ko a APC, ko a PDP, ko a AD, ko a ACN, ko a ko'ina da ko'ina, ka san akwai siyasa saboda lokacinta ne. Saboda 'yan Zamfara ka san mutane ne da suka san siyasar, mutane ne kuma wayayyu, mutane ne da suke ganin cewa idan suka bi Matawalle, tabbas Matawalle jarumi ne, kuma Matawalle baya gudu, baya ja da baya, kuma baya yaudarar su. Ka san shi haka yake, watan kamar inda ka san haɗi, watan Bakano, inda ka san Bakano haka yake, komai nasa a fili yake.
Ba ƙumbiya ƙumbiya.
Babu ƙumbiya ƙumbiya. Dalilin kenan da 'yan Zamfara suka ce sun gane cewa yanzu ba za su bi kowa ba in ba Matawalle ba.
Duk da kasancewar su ne suka kada shi a baya ma.
Duk da haka su suka kada shi, to amma kuma ai dama haka ne ake cewa, watan naka sai naka. Ranar kuma menene? Ranar wanka ba a ɓoye cibiya. To shi isa suka ga cewa Matawallen nan da sun kore shi uwa inda lokacin da Malam Ibrahim Shekarau ya gwamnati aka kori Kwankwaso, sannan kuma su mutane suka ringa Kwankwaso dawo dawo, ya dawo kuma ya zama alkhairi ga mutane. To don haka yanzu ma mutanen Zamfara suna cewa Matawalle dawo dawo dawo, ka zo kai mana gwamnati 2027. Kaga zaɓin su ne, ba zaɓin wasu ba, tunda 'yan Zamfara ne sun yarda da shi, sun yarda mai amana ne, sun yarda zai kare musu mutunci, sun yarda ɗan siyasa ne mai karisma, sun yarda ɗan siyasa ne ba matsoraci ba, sun yarda ɗan siyasa ne ba maciyin amana ba, sun yarda ɗan siyasa ne wannan hannunsa yake a buɗe, sun yarda ɗan siyasa ne A lokacin da ike gwamnatin ba su fahimce shi ba, amma yanzu sun fahimce shi saboda ba shi. To don haka ina tabbatar maka mutanen Zamfara suna tare da Matawalle, 'yan siyasa Zamfara suna nan tare da Matawalle. Kuma a ciki yanzu in ka ga irin haɗin kan da suke bashi da 'yan APC da 'yan PDP, abin wallahi abin zai baka mamaki. Idan ka je yadda ka san su cinye shi, suna "Baba ya dawo, baba ya dawo, Matawalle ya dawo, Matawalle ya dawo." Don haka ka zo ka karɓi jihar Zamfara, kai muke so, kai za mu bi da sauransu, kai ne alƙiblar Zamfara, kai ne kuma wanda za ka kawo mana ci gaba a Zamfara, kai ne wanda za ka yaye mana baƙin ciki a Zamfara, kai ne wanda za ka dibanci al'amuran Zamfarawa, kai ne za ka dibanci watan ka fitar da mu halin da muke ciki na rashin tsaro a yanzu, sannan ka zo ka wadata mu da magani a asibiti, ka wadata mu da ruwan sha, ka wadata mu da zaman lafiya, sannan ka wadata 'ya'yanmu da ilimi. Shi yasa suke cewa Matawalle dawo, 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 dawo.
Wai ba shigo kuma ba Zurfi suke man ba idan aka la'akari da yadda a wancan lokaci suka ga cewar akwai matsaloli da suka yi ta fuskanta zamanin da ludayinsa na kan dawo a jihar Zamfara.
Ni ma kuma na goyi da baya.
Kai ma daga ciki kana cikin waɗanda kuka ringa yada an gizon shi mai gwamna mai ci a yanzu.
Gaskiya ne, amma yanzu ba zan yada arin gizon gwamna mai ci ba, saboda ba dan wani abu ba, mutum ne wanda ba shi da alƙibla. Wannan shine magana. Shi yasa Zamfara ma suka ce mulkinsa ya ishe su. Ba shi da alƙibla Dauda.
Kamar ya rashin alƙibla?
Ba shi da alƙibla Dauda Dare, saboda na farko dai baya jin shawara al'umma, sannan na biyu ma ai baya ma zama a Najeriya ma gabaki ɗaya. Wannan shi yasa kaga dole mutanen Zamfara su nemi canji, saboda dole mutanen Zamfara su yarda da cewa Matawalle ya fi Dauda Dare inganci a gare su. Wannan shi ne magana ta gaskiya. Kuma ana cewa ina aiki a cikin Zamfara, ina aiki a cikin capital ɗin Zamfara ne kawai, amma baya bin sauran ƙauyuka, local government 13, tunda suna da local government 14. An ce saboda shi ɗan cikin Gusau ne, a Gusau yake komai, kuma ba a Gusau aka zaɓe shi ba. Shi yasa kaga suna cewa mai girma ministan tsaro Matawalle zo ya kawo musu gudunmuwa, saboda ana nuna musu bambanci, ana nuna musu ƙabilanci, kuma Matawalle bai da ƙabilanci. Shi yasa mutanen watan Zamfara wallahi sun gaji da wannan mulkin na PDP, saboda sun ɗauka cewa da za su samu canjin da suke buƙata. Yanzu tun da ka ji mutum sun zo, manyansu da yaransu, mazansu da mata, suna Matawalle dawo, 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 ai ka san gishiri ya ishi kan kaza.
Amma Kwamanda, idan ka faɗa haka, ana fata raɗe raɗin cewar shi kansa Dauda Dare ɗin da bai ke da shiga jam'iyyar APC. Ba ka gani ba ƙalubale ne ga shi Matawalle idan shi Dare ya shiga jam'iyyar APC ba lallai samu wancan kujera da yake hasashe ba?
Ai ba ma fatan ma, mutanen Zamfara ba sa fatan in shigo jam'iyyar APC, saboda abin da yasa wannan guguwar ta Matawalle da take tashi a jihar Zamfara, ina tabbatar maka mutane ba za su so Dauda Lawal ya shigo jam'iyyar APC ba, saboda ba don wani abu ba, kaga su suna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya kawo musu gudunmawa. Don haka babu dalili Dauda Dare ya zauna a cikin PDP sa, kada ije ko ina.
Ba kwa san ƙaruwar?
Ba ai karuwar Dauda Dare ba karuwa ba ce, asara ce ga mutanen Zamfara. Don haka ba ma fata ije ya zauna a jam'iyyarsa ta PDP. Amma ina gaya maka gaskiya, Matawalle ya riga ya samu karbuwa a wajen mutanen Zamfara. Matawalle ya samu amincin tsofaffi, ya samu amincin yara, ya samu amincin maza, ya samu amincin watan tsofaffi, ya samu amincin matasa, mata da maza. Shi isa 2027 zai komo ya zama gwamnan Zamfara, kuma gwamna mai kirki, gwamna mai mutunci, wanda zai kawo musu tsaro da zaman lafiya.
Wai sai a.